أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wannan karan ma mun sake gangarowa kan abin da ya shafi hukuma, kuma lokaci yayi da za mu shiga cikin tsarin hukuma mu ga wani tsari ya kamata ta kasance a kai. Wato ginshikin abin da ya kamata hukuma ta ginu a kai, wanda shugaba da mabiya a kansa za su ɗoru, shine adalci. Adalci shine matakin farko. Imam Ali yana faɗi a cikin adalci cewa duk wanda adalci ya zamanto shine asasin hukuncinsa, to hukumarsa za ta tsayu, hukumarsa za ta samu shiga, za ta samu karbuwa a cikin al'umma, za ta samu tasiri a cikin al'umma. A wata ruwayar yana cewa idan shugaba ya gina mulkinsa kan dokokin adalci da hankali, Allah zai taimaki masu taimaka masa ya kuma rusa masu gaba da shi. Wato duk shugaba, sarki, iza bani al-mulku ala qawaid al idan qawaid al-adl wa da'im al-aql. Abinda muke cewa kenan, cewa hukuma hankali da adalci take buƙata. A sa hankali da adalci. Yawa matuƙar an sa hankali da adalci, to Allah ya yarda da wannan hukuma din. Sai kuma kiyaye doka, kada a sa dokar da za ta keta hurumin musulunci, sai Allah ya yarda da wannan hukuma. Sai za mu ga Imam yana cewa idan sarki, idan jagora, idan shugaba ya gina hukumar sakan dokokin adalci da hankali, Allah zai taimaki masu sansa, masu goya mishi baya, ya kaskantar da masu kinsa. Adalci shine yake buƙata, shi ya kamata ya zamanto alaka tsakanin shugaba da mabiya a cikin hukuma. Kamar da za mu ga Imam Ali na gaya Malik Ashtar wasiƙar da ya bashi, a wata wasiƙa daga cikin wasiƙu da ya masa, yana cewa ka daidaita tsakanin mutane a kallo, hatta da kallo. Babu tun wannan mai kuɗi ne, wannan mai mulki ne, wannan talaka ne, wannan mai biyayya ne, wannan da sauransu. Dukkanin mutane da nuni da gaisuwa, ka ce assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Yawwa, assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum, da mai kuɗi da sarki da talaka da gasanan dai, kowannensu a kallo da gaisuwa, domin kada masu mulki, domin kada manyan gari su yi kwaɗayin za su iya samun zalunci ka ba su goyon baya, kada kuma raunana su yanke ƙauna daga adalcinka. Wannan wasiƙa ce da yau Malik Ashtar daga cikin wasiƙu. Saboda haka idan ka sake ka nuna girmama shugabanni, wai manyan al'umma fiye da talaka, ka nuna cewa suna da haƙƙi fiye da su, to za su yi zalunci. Sannan su kuma mutane za su yanke ƙauna daga samun adalci wurinka. So da haka sai a yi hattara da wannan. A wani wajen yana cewa ka so wa al'ummarka abin da kake so kanka da ahalin gidanka, ka ƙi musu abin da kake ƙi wa kanka da ahalin gidanka. Wannan muhimmi ne sosai. Dole mutum ya tara hankalinsa sosai. A matsayinsa na shugaba, me yake so yayansa? A matsayinsa na shugaba, me yake so ya ahalin gidansa? A matsayinsa zai so ya ga 'yan ta'adda sun ribace su, ko an kame su ana neman kuɗi hannunsa, ko an kashe su, ko an wulaƙanta su. So da haka kamar yadda yake ba gidansa kariya, dole ya ba mafi ƙarancin mutum kariya, dole ya ba mafi ƙarancin mutum abin na wannan shugabanci wahalarsa kenan. Idan a wata aya tana cewa wa iza qultum fa'dilu walau kana za qurba, idan kuka faɗa ku adalci ko da kuwa abocin kusanci ne. Shi yasa za mu ga a cikin masu zo maka dole ka kula sosai, ka kiyaye adalci, ka kuma san su wane mutane ne kake mu'amala da su. Domin a cikin mutanen akwai wanda suke gaskiya ba ƙaunar ka suke ba, akwai wanda suke abin nan wato maha'inta ne, akwai wanda suke suna son kawai maslahar kansu ne, ba adalci suke so ka tabbatar ba. Imam Ali a kansa ya aikatar da abin da ya kamata shugaba yi, kuma ya zama babban misali a cikin duniya al'umma. Kuma ya ce ya yi maganganu masu yawa masu Nuni ga ƙiyayya da kaskanci ga shugaban da yake shi yana son a bi shi, amma shi baya adalci ga al'ummarsa. Yawa kuma shi yana cewa saura su kiyaye, shi baya kiyaye, wannan ba ma'ana. Shi yasa za mu ga a nan yana cewa mafi bayyanar mutane munafinci, mafi munafincin mutane shine wanda ya umarni da a yi biyayya amma shi baya yi, ya hana kada a saba amma shi bai bari ba. Yana cewa da ministocinsa kada su yi sata, shi yana sata. Ko yana cewa da gwamnoninsa, kwamishinoninsa kada su yi sata, shi yana yin sata. A gani gwamna ka ce su kada su yi sata, kai ka yi sata. Ka ce su kiyaye doka, kai baka kiyaye doka ba. Me kake so kenan? Wannan yana nufin kenan, shi yasa wannan babban munafinci kenan. Wannan shine munafinci, ba ɗaya daga cikin alamun munafinci shine wannan. Shi yasa za mu ga Annabi Shu'aib yana cewa da mutanen sa, ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum an in uridu illa al-islam mastata'tu. Ba zai yi ba, ba ina in hana ku abin, in saba muku abin da nake hana ku ba, ni in sa muku abin da nake hana ku, kun gani ni ma bana yi. Ina son gyara ne daidai gwargwadon yanda na iya. Shi yasa za mu ga manzon rahama ma yana cewa da Ibn Mas'ud, kada ka zama cikin waɗanda suke tsananta mutane, amma yana sauƙaƙa a kansa. Ya ce kai kullum ku yi sallar dare raka'a 10, amma shi baya yi. Wannan ba ma'ana. Ku kiyaye haƙƙin mutane, amma shi baya kiyaye haƙƙin mutane. Ku biya bashin mutane, amma shi baya ba da bashin mutane. Kada ku zalunci mutane, amma shi na zaluncin mutane. Wannan bashi da ma'ana. Shi yasa manzon rahama ya ga Ibn Mas'ud, kada ka zama haka. Shi yasa Imam Ali ke gaya gonansa da ya tura Azerbaijan, me yake cewa da gonansa na Azerbaijan? Aikinka ba fa abinci ba ne aka baka. Yauwa, ba kallon tuwo da biredi da kek ɗin ƙasa za ka yi wa aikinka ba. An baka ministry ko ma'aikata, amana ce a wuyanka. Ji wannan magana da Imam Ali ya gaya masa mai dukan zuciya. Kada ya ɗauka national cake ne aka bashe ci. To da haka wasu da an ba su mulki sai washa da dariya, sun samu hanyar zaluntar mutane da danne arzikin ƙasa. Yanzu nan ka gansu da manya-manyan arziki a bankuna da manya-manyan gidaje da sauransu dai. Ka rasa inda suka same su, bajet ɗin al'umma ne suka kwashi. Wannan yana da hatsari sosai. Saboda haka aikinka ba kek ɗin ƙasa ba ne aka baka ka ci, amana ce a wuyanka. A wani magana Imam Ali na cewa Allah ya wajabta wa jagorori adalci da su koyi da mafi kaskancin mutane, domin kada talaka ya samu karayar zuciya da talaucinsa, ya ga cewa ga masu mulki suna ta hodowa, shi kuma yana cikin abin nan, sai wannan haifar masa wani yanayi na tunanin cuta shi ma, domin wannan zai isa shi ya ji ga cewa yana son shi ma ya yi cuta, ya yi zalunci. Imam Ali na magana kan sai na cewa kowane imami na shari'a da ake koyi da shi yana da haske na iliminsa. Da imami da ake koyi da shi shine wanda yake da shari'a da kuma haske na ilimi. Ku sani imamin ku ya wadatu da duniya da 'yan bargunansa guda biyu da kuma 'yar gurasarsa ta sha'ir guda ɗaya. Ku sani ba za ku iya rayuwa irin ta ba, ba za ku iya ba. Ba wanda zai iya rayuwa da riga biyu irin ta Imam Ali masu kaushi, ba wanda zai iya rayuwa da gurasar sha'ir wacce sai ka sa kamar ka sa gatari ka fasa ta, in ka sa ta a baki taurinta sai yawunka ya jika ta tukun sannan ta laushi. Abincinsa kenan. Mayafinsa bulo. Waye zai iya wannan rayuwa? Sai dai ku taimake ni da tsantseni da juriya da kamewa, wato rashin sabo da bin Allah da dagewa akan haka. Ku sani wallahi a game da duniyar ku ban ajiye sisi ko kobo ba ko taro, ban ajiye wani abu daga abin da yake na wadatar duniya, ban tanadan mata komai ba na sawa, ban kuma yi wani abu na tattarowa na samun fili ba, ko da take da na fili ba da shi, ban riƙe komai ba sai Abincin da nake ba jakina da taguwata shikenan. Ku sani duniya a wajena ita ce mafi ƙasƙanci daga ƙwayar wata itaciya mai ɗaci, kama ce daga ƙwayar darbejiya. To duniya ta fi abin nan baya abin nan ɗinta. Idan muka zo adalci game da baitulmal da arzikin ƙasa, ƙasa dole ta shimfiɗa kan tattalin arzikin ƙasa mai ƙarfi wanda yake yana buƙatar adalci, wanda ba a sace shi, ana kama masu sace shi, masu ɓarnar dukiya. Kuma bai halatta ba mutum ɗaya ke ɓanta da arzikin ƙasa. A ƙasashe irin ƙasashen Larabawa, ko da ke wannan bala'i ma zo ƙasashen, kakan samu mutum da rijiya ko jiha da rijiya. Ba ma'ana ba hankali ma a cewa jiha tana da rijiya ta ta kanta, ko wani mutum yana da rijiya tasa ta kansa. Rijiyoyin mai da komai na kowa ne, tun daga gabas har yamma, kudu ko arewa, gaba ɗaya kaf. Kowa yana da haƙƙi arzikin ƙasa ko ina aka haƙo shi. Mafi nisan arewa aka haƙo shi, mafi nisan yamma, mafi ni, saboda ƙasa ce da take ƙarƙashin yarjejeniya, ƙasa ce ɗaya da take da haƙƙi madaidaici tsakanin al'umma. Akwai kuskure babba a keɓance wani yanki. Daidai yanki, idan yanki suna da wata buƙata, dole a kawo musu da buƙatar su, wannan muhimmi ne. Amma ba don ana samun arziki ko diamond ko zinare ko azurfa a wani waje sai zama na arzikin ƙasa. Idan jihar Zamfara misali a Najeriya tana da zinare, wannan ba yana nufin zinarin nata ba ne. Ko Gombe tana da diamond, wannan na nufin diamond ba nata ba ne, na dukkan ƙasa ne. Ko Bayelsa ko wani waje yana da zina a azurfa, a fetur, wannan na kowa ne. So da haka shi yasa Imam Ali yake cewa dole a yi adalci a arzikin ƙasa, kuma ba zai taɓa yadda a yi zalunci adalcin ƙasa ba. Insha Allah zan dakata a nan. In na dawo zan ci gaba da bayani kan wannan bahasi na adalci a cikin tafi da hukuma, wanda yake shine a ƙashin bayan tafiyar da hukuma a musulunci. Adalci da hankali abu biyu muhimmai asasai a cikin tafi da hukuma da tsarin hukuma, dole ya kasance haka nan na gudanarwa. Da wannan zan dakata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, sai an jima.